Ɗan kwararo, ɗan kwararo, ɗan kwararo, ɗan kwararo. Yau ga ɗan kwararo.
Barka da rana.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Daga gona ake?
Wallahi daga gona nake, kuma sai na yanke shawarar cewar to ya kamata in biya ta gidan, kuma sai na biya gidan ban same ka ba.
Allah ne ba za mu saɓani ba, ni ma na je nan baya wurin gidan su Malam Idi. Na je na ɗan duba jikin nashi, kuma gashi na dawo, Allah ya dai za mu.
Wato dalilin da ya sa dama na ce ya kamata a ce in zo in same ka, aure zan yi.
Alhamdulillah. Abinda na daɗe nake so na ji kenan.
Ai Harkan nan ta gida ce, amma sai dai ni fa ina tsoron sabgan nan fa, saboda yarinyar nan fa ƙanwar mai gari.
zama haka ba zai yi ba. Mai gari ne?
Mai gari namu. Ko in ce mai gari naka.
Sallau ka ɗebo ta gaskiya. To kai ƙanwar mai gari kake so to?
Magana ni da na samu hanyar da ni ma zan ci mutuncin mai gari idan aka ce na auro ƙanwar nan taki ta zo gida, zan ci gaba da taka mai rashin arziki da ɗiban albarka.
Kenan dai in na fahimce ka, kai ma za ka yi aure na ramuwa.
Ni fa ba
ka saki ya aura, kai ma yanzu za ka auri ƙanwar ka wannan. To mu abin da za mu fata a nan, wannan al'amari naku idan Allah ya sa sanadiyar ƙarshen gaban ku ne ya zo, ai kaga sai mu godiya. Inda kai ka saki ya aura kuma ya riƙe ma ɗa. Ita kuma yanzu shi ma yanzu ga ƙanwarsa za ka aura. Kun ga an zama ɗaya kenan, an haɗa jini. To in Allah ya da ma wannan sai ya zama ƙarshen gaban kai da mai gari.
Ka rabu da magana ita gaba, akan iya jingina ta na ɗan wasu lokuta.
Inda aure ya
Ai aka ce maka yau kana da In kana da abokin gaba, ba ka so ya mutu, ba ka so ya rai.
kuma a jingine ta gaba.
Ko zan saboda ka ji kwanakin baya na ce idan Allah ya sa mai gari ya riga ni mutuwa, kada abin ne na a kusa da kabarinsa, shi ne dalilin da ya sa ke faɗa haka. To ba haka nake nufi ba, na so ya mutu ba kuma na so ya rai.
Sallau, lau ina gaya maka, ka kiyaye mai gari ba. Sallau, ka kiyaye mai gari. Mai gari fa da kake gani, Sallau, wallahi ba ƙaramin shi ilimin mutum ba ne ba. Ba ƙaramin hatsari ba ne mai gari, wallahi ka kiyaye mai gari.
Ina Kaska, ina kaska, Malam Lawan, ina kaska. Ka ga wannan da kake gani?
Ka san waye mai gari ba.
Ɗan kwararo, ka tuna da Allah. Ɗan kwararo, ka riƙe Rasulillah.
Wato rayuwar duniya da kake gani, ba yanda ba abin da Allah baya iyawa. Saboda shi lamarin Allah, duk wanda ya ga cikin lamarin Ubangiji, wallahi zai sha kunya. Wallahi zai sha kunya. To amma ni fa abin da nake nazari fa, yarinyar nan fa idan duk gaba ɗaya arziki na zai ƙare a kanta, to billahi allazi la ilaha illa huwa, ko dan kuntatawa mai gari, in kuntata mai in ji a rayuwar shi ta duniya, ko ma ya yanke jiki ya faɗa a ce paralyze ta kama shi, ko kuma a ce yau ya yanke jiki ya faɗi, ko zai tafi ya je ya rataye kansa. Kai ni fa da zai rataye kansa in dai ba mutuwa zai ba, wallahi tallahi na kowa jin daɗi. Kuma ita wannan yarinya, wato in Allah ya yarda ni sai ta zama
Ni wannan sallar tawa ma ta karɓu ko ta shiga, Allahu ya alamu. Ko da ke sallah ce kana yi kana tunani. Wannan al'amari na sallau da mai gari yana ɗaure min kai, ba ƙaramin ɗaure min kai. Amma mutane an bi ku ana ƙoƙarin a sasanta, kullum kowa sai ya ƙara fallakewa ya wannan. To kuma cikin ikon Allah gashi Ubangiji kuma yana shigo da wani hikimar tasa ciki. Allah ne ya san me ya ɓoye a ciki. Kai mai gari ka je ka auri matar Sallau da ya saki. Kai kuma Sallau yanzu gashi ka zo da maganar ka ga ƙanwar mai gari kana so. Allah dai ya sa wannan ya zama shine sanadiyar sasanci. Amma abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, kowa ka tunkara da sasanci sai ya ƙi. To ga Allah ne ya san hikimar da ya sa ya haɗa su. Ai ka ga an ƙi sulhu ta kan an yi tana. Tunda shi ya aure mai mata, shi ma gashi ya aure mai ƙanwa. Kaga ai dole dai an zama ƴan uwa. Dole an haɗu a gaisa a yi zumunci. Ko don wannan, domin duk iyalin ku za su haɗu. Wannan al'amari dai, wannan al'amari Allah ya sa masa sauƙi. Amma abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Kullum ana ƙoƙarin sasanci amma ƙara ballagewa kowa yake yi. Wannan mutane, wannan mutane. To.
Yanzu tashi zan yi duk abubuwan da zan yi da barikin da zan yi, in tashi in tafi wajen Malam Lawan Kwamanda. Idan na tafi wajen Lawan Kwamanda, zan je in sanar mishi da duk abubuwan da yake cikin bakina. Idan ya lamunce a yi kai, in ma bai lamunce ba yi za a yi rigimawa ta kahe. Saboda ni ban taɓa ji an ce aure ya kahe wani ba. Ban taɓa gani an ɗauko gawar mutum a makara an ce aure ne ya kashe shi ba. Saboda haka ni ma auren nan zan yi in shoshale in ci gaba da ɓarje gumi yadda nake so, haka nake da buƙata. Wannan lamari nawa abin da na yi hawara akan kaina ya mun kyau, ya mun daɗi. Shi kuma wato mai gari da ke ɗan kwararo ne ya aure min iyali na zai gaskiya.
Wallahi zai ga tsiya, sai na goga mai abin yadda baya tunani a garin nan. Kai da ya sani da ya hau kujeran nan. Allah da me yake zanta. Allah ba mu rai da lafiya, Allah kuma ya ba mu aron kwana. Eh, bari in tashi in tafi gona.
Ɗan kwararo, ɗan kwararo, ɗan kwararo, ɗan kwararo.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ya aiki?
Aiki alhamdulillah, aiki Allah na tuba, yan sare-sare ne a gona, ai da aka ce miki rani ya riga ya kan kama ɗin nan. Sai dai ka je ka daga waccan inuwa ka koma waccan, daga waccan ka koma waccan.
Gaskiya.
Eh, tunda amfani ya riga gama zuwa gida, kin gani, Allah na tuba, me za a zauna a yi?
Allah ya ƙara rufa mana asiri.
Amin. Kai, amma gaskiya fa kin yau fa kin fa yi kwalliya fa sosai fa.
Allah.
Billahi lazi yau ɗin nan ai na gaya miki, ai yau ni tas da ni, amma dai ina son tambaye ki. Mai gidan da fatan dai baya cikin gidan da ko? Eh.
Yana nan.
Kuma saboda Allah ya ki min bayani ko? Saboda na wuni.
Ya tafi gidansu. Ai ni na ji daɗi ma, na gode wa Allah. Da abin da ake gaya min ina tunanin ba haka ba ne, ai haka ne. Allah.
Ka gan shi nan.
Da abubuwan da ake kawo min da wani ɗan tsogami da ake kawo min, sai yanzu ne da kuma na amince. Eh, daman kwanakin baya an ce ka zo. Kuma na yarda cewa ɗan kwararo ne kai, ba mutumin kirki ba ne. Kai yanzu da abin da muke a bayan gari zaka iya lallaɓowa ka zo gurin ƙaunata. Da yake kai ba mutumin kirki ba ne, ka manta gaba da take tsakaninmu. Wato ko lissafin ka shine na rufa maka asiri. Na auro iyalinka bayan ka sake ta, kai mata kore kare da ke kai ba ganin mutuncin da kake ba. Shine zaka zo ka aure ƙaunata. Eh, kana kalan sarauta. To ba zai yiwu ba.
Abin da nake so in gaya ma, ki yi haƙuri ki min aikin gafara. Wannan da kike gani dama na faɗa na ce gaba da ni da shi har a mutu. Amma tun da Allah Ubangiji ya sa ke na sako ki a masoyi yadda zan aura, don Allah Ubangiji ya da zan iya ɗan sassautawa ko da cikin cokali na kwashe akan wannan abu.
Ai ko kai da wannan ƙaunatawa har a mutu. Gaba har a mutu, ƙaunata har a mutu. Allah ba zan baka ƙanwata ba wallahi.
Ina Hafsa. Ki yi haƙuri da abin da za ki ji da kuma wanda za ki gani. Saboda wannan da kike ganin sa, wannan da kike ganin sa tare muka wasan ƙasa, amma baya kallon kaina da gahi.
Ai ba mutumin kirki ba ne. Kana tunanin mutumin kirki ne, to me riba ta? Ai akan ƙanwata ni ba mutumin kirki ba ne.
Haka ka ce?
Haka na ce wallahi. Allah.
To amma dai kakka manta dai in ka hana ni Allah zai bani. Eh, kuma kai ba a ba ruwa ka auri iyali na?
Na auri iyalinka. Shine ka lallabo zaka aure man ƙauna. Zaka aure ƙanwata. To ba zai yi ba wallahi.
An ba aure ta ba wa ake son aura? Eh, ke yanzu ki gaya mai kina so na gaya mishi da ka faɗi da bakin ki.
Ai ba mara kunya bace. Ai ba fitsararriya bace ba. Kuma ƙaunata ce, kuma tana jin magana ta. Kuma kar ka manta dai ni ne mai gari a wannan karkara. Allah tarbiyya ta
Ki yi magana, ki yi magana, ki gaya mai kina ƙaunata.
Ni na ce ta fito da mijin aure, yanzu kuma na fasa. Na fasa wallahi.
Ni dai gaskiya ni yayi, gaskiya ni yayi shi nake so ni.
Yanzu
wallahi wallahi gaskiya ni shi nake.
Ka ji ba? Ka ji ba? Sai ka faɗi ka mutu dan bakin ciki. Sai ka faɗi ka mutu dan bakin ciki. Eh, sai ka faɗi ka mutu dan bakin ciki.
Eh, Allah akwai wani abin da ka bata ta sha. Allah ka yi mata barbaɗa a kunu ko kuma a shayi. Kai mata barbaɗe a kunu ko kuma a shayi wallahi.
Eh.
Kuma ba zan kyare ka ba.
Ni dan ka ci kwalata ka ce ka ci kwalawa za ka sake ni na tafi na waje ko yaya? Ni dai ban taɓa zuwa mata da kunu ko koko ba. Wannan tsabar zunzurutun kalmomi ne. Eh, saboda ai ni na gaya maka cewar dama in baka bani ba Allah zai bani.
Allah bawan Allah na da dan kwararo ne kai wallahi.
Yanzu na fara kunna ma wuta. Yanzu na fara kunna maka wuta.
Ni zaka kunna wuta?
Na kunna maka.
Ni mai gari?
Eh.
Kai, Allah yana dan wani matakin wallahi.
Za ka daɗe baka ɗauka ba, ko in ce ka daɗe baka ɗauka ba.
Duk yanda zan yi, Allah duk yanda zan yi, ko gurin boka ne da ka bi gurin boka ka je kai kulumboto ka sace zuciyar yarinyar nan, sai na yi ga cikin zuciyarta na raba ku.
Kai ni Allah an tura lamarina. Eh, kuma shi ne zai isan mun. Eh. Kuma yanzu haka ma tafiya zan yi, so nake nan da sati 2 rak a ce ni ango ne ni. Eh, nan da sati 2 za ka ji duk raye-rayen nan da ake na zamani. Sai na ɗauko mai garaya, sai na ɗauko mai kotso, sai na ɗauko mai amada. Duk wani makaɗi da ka sani, Allah Ubangiji ya da nan da sati 2 na zama ango.
A ba da ni ne mai gari ba kuma ƙauna ta ce?
Eh.
To za ka gani.
Ai ni na riga na bawa Allah ikon shi.
Allah zaka gani wallahi.
Eh, sai dai in ga alheri.
Allah ya ka gani.
Sai dai in ga alheri. Eh, mutumin banza, mutumin wofi.
Ɗan kwararo, ɗan kwararo.
Wata ko wannan yaro tunda na ga yana shigowa cikin kangon nan. Shi wannan yaro tunda na ga ɗan tala yana shigowa cikin kangon nan, to sai ma yake yaron ne ya ɓata mu rai. Saboda idan na sake na zauna na shiru ko kuma na zauna na biyo ina can gefe ina gayyata tafiya noma. Bala sai zo sai da gurin nan ba sani ba. Saboda yaron nan ba kirki ne da ni ba, dama gyatumarsa Talatu ita ma ba da arziki ba ce ba. Shi ne dalilin da ya sa gwara in yi ƙoƙari ni kafin ya sayar da wannan guri, gwara in ƙoƙari in kawai. Kuma ita da ke Allah Ubangiji ya ba mu damuna mai albarka, wannan guri kuma idan ban yi ƙoƙari na gyara shi ba, wala sai zame mun ciwon ido. Amma idan na yi ƙoƙari na kai, me ke taba da kai, me ya kawo ka nan? Ka zo kana hamma kamar wanda za ka kashe.
Kai ka san dole na zo nan, dai da kake a garin nan yana lalubo ka wannan. Saboda ka riga ka kira ruwa, ka kira ruwan dafa kanka.
Ni din ko?
Ka riga ka kira ruwan dafa kanka.
Na ce ni din ko?
Uban waye ba, uban waye ce ka zo kana ja in ja da ni a gida? A gidana yarinya ka buye mata kunne, ɗan wata ka buye mata kunne, ka zo ka fitile daga ra'ayina.
To ai soyayya. Eh, soyayya ce wannan.
Duk ba wannan ce ta kawo ni ba. Abin da ya kawo ni, na zo ne maku iyaka ne muku farraku da kai da ƙanwata. Ka zo har gida, ka zo har gida ka kunya ni a gaban ƙanwata.
Na ce a tunaninka? Eh, a tunaninka?
Eh.
To ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Soyayya ni yanzu na fara soyayya. An kai idan da rai da lafiya sai na kawo.
Har sai baka isa ka kata gidanka ba.
Ai ko sai na aure hankali. Idan duk abin da na mallaka a rayuwata ta duniya zai ƙare. Sai ni bakin je in tafi wajen malam gobe da nisa.
Ka je da ni.
Ka ji zan.
Ka ce hira kan hankali.
Wannan haka yake.
To na fi ƙarfin ka.
A baki?
Na fi ƙarfin ka.
Na ce a baki.
Na fi ka hatsari. Abin da nake so da kai shine daga yau.
Eh.
Daga yau irin rana ta yau.
Ina jin ka.
Na riga na raba ku. Ni ba zan baka ƙanwata hansai ba. Kuma na san babban dalilin da yasa ka zo kake neman ƙanwata. Saboda na rufa maka asiri, na kifa maka kokon sutura. Na zo ma iyalinka ka sake ta, na je na rafuye ta, na aura, na je na ajiye, na haɗa da agola yaro na gurin kaɗan tala na haɗa da shi. Na rufa maka asiri shine yanzu kai za ka zo ka auren ƙanwata. To ba
To kai yanzu idan ba dan ɗan kwararo ba ne kai. Idan na baka da ita jika ta za ka yi ta.
In na jiƙa na haɗan wa kace? In ta
Amma ai amarya ta ce ko?
Ina uban waye baka ita? Na ta zama amaryarka. Uban waye daura auren? Kai!
Kai. Ka kiyaye ni.
Idan takama kake da bariki, to kai ka san cewa na fi ka gogewa a bariki. Kafin ka shiga bariki da shekara 3 ni na shiga bariki. Mu muka zauna a Lagos, mu ne na farko ɗiban fara a Alaba. Da ni aka yi kama kama aka ɗauko bariki aka kawo ta arewa daga Lagos.
Na fahimce.
Dole ka fahimce ni.
Ka je ka sa an kinkimo bariki an zo an kawo ta, to wa aka kawo ita?
Irin
Ni aka kawo ita. Ni na fi ka iya lege, na fi ka fitsara.
Ɗan kwararo, ɗan kwararo, ɗan kwararo, ɗan kwararo. Yau ga ɗan kwararo. Oh, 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 ɗan kwararo. Ga ɗan kwararo.
Allah zuwa.
Ba zan karɓi sanar da ruwanki ba. Allah, ba zan karɓi sanar da ruwanki ba.
Me na yi?
Allah.
Shi hali zanen dutse.
Ina ita wannan take?
Ta fita, ta je nan ne.
Ta fita. Wato alhamdulillah. Na ji daɗi da bata nan. Na ji daɗi da ta fita. Saboda daman ina son ya zamana daga ni sai ke domin na samu na zazzagar da Abubuwan da suke baki na.
To mene kuma yaya?
Yanzu fi sabilillahi ni zaki tona asiri a garin nan? Ni zaki tona asiri a garin nan? Da mutunci na da martaba ta a matsayina na mai gari ki tona asiri. Dan kawai na ce ki fito da mijin aure, ki fito da wanda zaki aura a wannan gari, shikenan sai ki kawo min dan kwararo. Sai ki kawo min dan kwararo, ki kawo min dan kwalta. Fi sabilillahi yanzu dan Allah dan Annabi ki rasa wanda zaki kawo min sai makiyina wanda baya kaunata ba kuma ya san ya ga ci gaba na.
To yayi, ba kai ka ce in fito da mijin aure kan nan da azumi ba, kuma sannan na fito da shi ka ce ba haka ba.
A to dan na ce ki fito da mijin aure dan kwararo na ce ki kawo min dan kwalta? A ban ce ki kawo min dan kwararo ko ki kawo min dan kwalta ba. Wannan bawan Allah ni da na rufa mai asiri, na rufa mai asiri, na kyautata mai. Ya saki mata na aure ta, na rufa mai asiri, na taimake shi. Na hada da ɗanhi, ɗan banzan ɗanhi mai kundume man kai, ɗan tala. Ɗan tala, ɗan banzan yaron nan mai kundume man kai, wanda a rana guda gari rabi baya yi mai. Saboda haka aure da wannan ba zai yiwu ba.
Ni ne wallahi tallahi shi zaka aura min shi na kai ka ce in fito da miji nan kan azumi, kuma sannan na fito da shi ka ce ba haka ba. Ni wallahi shi nake so.
Iye. A to ya haƙuri. Eh. Ya haƙuri. Ni na ta yaro kyau take ba karko take yi ba. Kuma ni zan zara hannuna. Allah.
Wallahi kai zaka aura min shi.
A to na fahimci komai. Eh, na gane komai. Na fahimta. Eh, ta yaro kyau take ba karko take yi ba.
Wannan ai tsakaninku ne.
Ye. To shikenan na gane komai. Eh, na gane komai kuma na san me zan. Eh, Allah na san me zan. Na san me zan.
Ga ɗan kwararo, oh, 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 ɗan kwararo. Ya, shi hali zanen dutse ne, mai kyawu ko mara kyawu ne, ɗan kwararo wani takadiri ne, yaro ne da ke tada zaune tsaye.
Ƙawata, ƙawata.
Ƙawata, sannun ki da zuwa.
Ya gajiya?
Wallahi lafiya lau.
Ya hutu, ya jin daɗi?
Wallahi lafiya lau.
A makaranta?
Lafiya lau.
Ina anti?
Wallahi anty yanzun nan ta fita.
Ok, to ƙawata, lafiya ƙalau wallahi.
Ya jin daɗi?
Ni ƙawata, abin da kika min ban ji daɗi ba.
Me na yi?
Saboda Allah, saboda Annabi, wai yanzu bikin ki sai dai in ji a bakin wani?
Dan Allah ki yi haƙuri.
To shikenan, ba komai, amma gaskiya ban ji daɗi ba, wai sai dai in ji a bakin wata wadda bai kamata ma in ji a bakin ta ba, a bakin Larai na ji.
Dan Allah ki mun uzuri.
Sai ka je wani wanda na yi miki laifi ko laifi na miki ban sani ban baki haƙuri.
A'a, ki mun uzuri.
A'a, hin baki haƙuri laifi saboda Allah, saboda Annabi, yanzu wai bikin ki ya rage saura 'yan kwanaki, saboda Allah, kuma shi ma ba zan ji a bakin ki ba, sai dai in ji a wani gurin.
Ki haƙuri man ƙawata, wallahi tallahi yayana ne ya fitine ni alalle alalle sai na fita da miji.
To na haƙura, na haƙura, na haƙura.
Gashi nan saura kwana 4 ya rage.
To ƙawata, Allah sanya alheri.
Amin.
Allah dai ya nuna mana insha Allah kuma za ki gan mu. Kin san mu daman wannan baya na farin ciki ne ba na baƙin ciki ba.
Amin ya Allah. Haka ne wallahi.
Allah sanya alheri, Allah kuma ya kawo na 'yan baya ake cewa ko menene.
Amin. Barbara in kawo miki ruwa.
To shikenan ƙawata, ina jira.
To ka ɗan shiga in baka ruwa ka sha.
Ni ne ganin gidan? A heban za ka fata a nazu.
Wai tawuwa nake gani nan a nan gida.
Ba kowa ba ne ba fa, yayana ne fa ya zo ɗazun nan. Kuma ya ce in ce yana gaishe ka.
Uban me ya kawo gidan nan?